Mama? Mama?
Ina kuma za ku tafi?
Muna so nan kai ta ne ta zagaye gari, ta ce kwana biyu kin san bata shigo garin ba kwana biyu.
To Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. A kiyaye fa. Yawwa, sai kun dawo.
Da Allah can me zaki ko mana ko sallama ba ki mana ba kina mana kuka.
Yarinyar mai gari ta juye mun ruwa cikin kuka na bi ta gidan siya sai kwaɗa mun mari.
Yayin ke ne?
Yawan kan mari.
Shi yayin nata bai san ke ƙanwata ba ce.
Mai gida ya kamata mu farara.
Mu je.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Maciji, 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 maciji.
Lafiya? A ina macijin yake?
Yana can ba, yana can.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Suwa muka nufa da mutuwa.
Ke kanki idan kina cikakken damuwa ta kashe maciji, idan kin gan shi ba za ki ƙyale shi.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan garin. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau. Wato arzikin da Allah ya masu na noma bai isa su ba har sai sun hada da satar dabbobinmu. Wato Bahausa ya ce musu kamu, maciji ya biyo su ya ji tsoro ya gudu, sai kuma ya sace mani dan taure. To a radu kwara kwaɗi Allah ba za mu yarda ba. A radu Allah za a yi mutuwan Hausawa a garin nan amma ban da gidan mai gari.
Baffa garka yi haka baffa.
Salamu alaikum.
Garku yi haka baffa.
Salamu alaikum.
A radu Allah kin ji gaban farko nau.
Baffa garku yi haka baffa. Garku ku tsaya baffa.
Kai ɗan Bahaushe, me ke haɗin ka da ɗan taure na?
Dama ganinsa ne a daji yana kuka, sai na gane cewa ɓacewa yayi. Da yake ina ganin yarinyar da ke kiwon busashe a wajen. Shi ne na kamo shi na biyo sawun sauran busashen. Har na zo wannan rigai. Na tambaya aka ce min nan ne gidan.
A radin Allah ka cece sauran 'yan uwanka Hausawa.
Amma da ka sani da baka yi ba ko?
Me kenan kike nufi?
Taimakon da kai mana nake nufi.
Da na sani da na aikata abin da ya haka.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Da na biyo ma busashen da abincin da zai hutar da ki. Kiyan yammacin wannan ranar.
To a ina kake da shi?
A muhallinmu.
To kai.
Ya isa haka nan. Wataƙila ana jiran ki cikin gida.
Wallahi kana da kirki.
Kar ki gaggauta yabona, domin ni ne ya kamata in yaban ki. Dan yaushe ma kika sani da har za ki fara yabona?
Na zaci ɗaya rana muka fara sanin juna da kai. To amma kai tun yaushe ka sani da har ka faɗa haka?
Na jima da sanin ki idan har zan faɗa miki gaskiya. Amma idan har zan gaya maki ƙarya, sai in fake da cewa rana ɗaya muka fara sanin juna.
To ai ni har yanzu baka bani amsar tambaya ta.
Na jima da sanin tarihin mace mai tsoro irin ki. Cewa ba ta cutar da kowa don gudun kar a cutar da ita. Hasali ma duk namijin da ya sa aurenta to ya ceci kansa da kanshi.
To kai wa ya gaya maka cewa ina da tsoro?
Maciji ne ya gaya mani.
Mu je ka raka ni ɗebo ruwa.
Na shiga uku. Dajin nan ko dai aljanu sun cika yawo cikin shi.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan muryar ɗan adam ce, ba ta aljan ba.
Dije, ɗan Ali ne ya zo daga birni.
Sani, ni har ka bani tsoro, don wallahi ban ma gane muryarka ba. To je ka, na gode. Da ni bagardiya ce, da na baka tukuicin ɗan maciji don shi ya fi dacewa da kai.
A'a, ni ba na son maciji, cizo yake mutum ya mutu. Ki dai ba ni nono in sa sukari.
Ka ji yaro mai wayo. To shi kenan, zan baka nono, amma fa sai na je gida. Sannan kuma kyauta zan baka nono, ba wai don ka zo faɗa min cewa Ali ya dawo ba.
Wane ne Ali?
Wani bahaushe ne da yake sona da aure, amma wallahi ni ba na son shi. Iyayenmu ne abokanan juna.
To me yasa kika zaɓi yi wa yaron da ya kawo maki albishir kin zuwansa tukuicin maciji?
Dan shi ne abin da na fi tsana a rayuwata.
Me yasa kika tsani maciji?
Dan shi ya yi sanadiyyar rage wa rayuwata jin daɗi a duniya.
Ta yaya haka ta faru?
Shi ne ya kashe min mahaifiyata.
Ka gayo mata?
Eh, na gayo mata.
Me ta ce da kai?
Cewa tera tana da maciji da ta bani shi kyauta.
Kai kana son macijin ne? To me kake so in baka?
Na fi son kuɗi in sai sukari in zuba cikin nono wanda Nijira ta bani.
DJ, na ji kalan murnar ki a wajen Sani da ya je sanar da ke dawowa za.
Haka ne. Na ce da shi ban mallaki abin da ya kamata in yi mishi tukuici da shi ba.
Kamar me kike nufi?
Maciji nake nufi.
Me yasa kika zaɓi mashi tukuicin maciji akan goron albishirin zuwa na?
Saboda shi ne abin da ba kowa yake iya mallakarsa ba. Sannan kuma ka san shi yaro babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarsa Irin abun wasa. Shi kuma maciji tamkar abun wasa yake a wajen yaro, wanda ba kowa yake da irinsa ba.
To ba da kamar wannan yaron ba, domin shi ma kuɗi ya zaba kuma na bashi.
Ashe ka fanshe ni. To na gode.
DJ yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Arɗo shi ne uba a wajen DJ, shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen DJ. DJ takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi, sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da DJ ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin DJ cewa da Harɗo yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya DJ? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin DJ. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsara bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Alfijir idan ya fito haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu, domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisantar shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, Maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon maciza ta ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni bana son na rasa ka, domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro na hiyanmu, domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. A wannan nahiyar kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da za ya samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.
Mutum
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe.
Don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab ta kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu. Sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce. Ƙanwar mama na ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisawa.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda.